Muslim sun ruwaito wannan. Yanzu akwai da yawa giya a cikin kwalabe, giya a cikin gwangwanaye, giya a cikin alewa, giya a cikin wasu abubuwa na tsotsa. Giya ce aka canza mata salo, kuma ta fi shiga wajen 'ya'yan manyan mutane. Kaga sun sha suna ta nishadi, uban sai ya dinga murna, ce yaran nan suna son wannan lemon, yaran nan suna son alewan nan. Giya ce. Akwai lemuna da yawa da mutane suke amfani da shi, amma tabbas ina gaya mana, wallahi ba lemo ba ne, giya ce. Kar ka je wata supermarket ka ga wani lemo mai tsada ka ce bari ka yi ƙoƙari ka siya don yini. Ka san irin wani dama sai mai hali, ka ce bari ka siya saboda ka gan shi da kyau da fulawoyi da wani wane ne. A'a, mai hattara, tunda Annabi ya ce al'umma ta za su sha giya su dinga ambatanta ba giya ba ce. To in an je maganar ambatan ba giya ba ce, me ya kawo ba giya ba ce? Ko kuwa a in za ka sha ruwa a randa an rubuta a ciki ba giya ba ne? Ko kuwa misali yanzu yan sauran lemuna na gargajiya da muka saba da su ana rubuta ba giya ba ne? Ta wancan da aka rubuta aka ce ba giya ba ce, me ya kawo ba giya ba ce? Akwai magana. Wa amal intishari luwaɗi, amma yaɗuwar luwaɗi, wata ghairu alal gulami, da kishin yaro. Wai luwaɗi kake da yaro, ba ka so ya je wurin kowa. Kamar yadda mutum yake daduro da wata mace, haka za a yi daduro da ƙananan yara. Kata ghairihim alal mar'ati wanti shari sahaƙi bainan nisa'i, da yaɗuwar maɗigo a cikin mata, da yaɗuwar maɗigo a cikin mata a makarantu da gurare na tarukan da suke yi. Wata ma ba ruwanta da mijinta, ko ya zo ko kar ya zo, ƙawarta ce kawai, abokiyarta. Duka waɗannan bala'ai ne da yadda suke riƙon su. Wata hazihinnar khalilati, su dinga riƙon su cewa ƙawata ce wannan, ai aminiya ta ce. To Annabi ya faɗi irin waɗannan abubuwa da yawa idan alƙiyama ta kawo kai. Yana daga hadisin Abdullahi dan Mas'udin, ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce min alamin sa'ati, yana daga alamar tashin alƙiyama, alama ta zo, an yaka tafin rijali bin rijali wan nisa'i bin nisa'i, maza su wadatu da maza wajen luwaɗi, mata su wadatu da mata wajen maɗigo. To duka waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana. To ina Kirista maƙocinka, ina Kirista abokin aikinka, ina Kirista na amana? Kun hau mota za ku je Legas, Ibadan, Fatakwal, Enugu, ga kujerarka ga tasa. Ina Kirista ko ba Yahude ko ba Maguje na amana? Ga kantinka ga kantinsa, ga shagonka ga shagonsa. Ina Kirista na amana wanda gidanku ɗaya, gidan haya, ga flat ɗinka ga flat ɗinsa? Annabi ya ce man qatala mu'ahadan fi ghairi kunihi harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya kashe Kirista na amana ko ba Yahudan amana ko ba Magujan amana, kuna tare, Annabi ya ce Allah ya haramta maka shiga aljanna. To kuma ga kana sallah, wani ɗan rigima ne ta tashi da wani mai adaidaita sahu ko da wani mai mota ko da wani yaro ko da wani wane ne, kawai sai ga an ce an kashe wannan mutumin, ko shusha na aka kashe, ko ɗan taksi a kashe, ko ɗan adaidaita sahu, ko wani mai shago a kashe. Kawai sai ka daga ware ana fa kashe musulmi, a ɗau fansa, ai jihadi.
Shikenan kawai sai wani ya kama wani inyamuri ko wani bayarabe ko wani ibo ko wani kilba ko sai shi ma sai bige haka kawai. To duk wanda yi wannan, Allah ya haramta ma shiga gidan aljanna. Saboda haka yan mai hatara, balle kuma ka ɗebi kayansa akan hanya, ka ɗau talabijin ko ka ɗauki radiyo ta nyamuri ko wani bayarabe ko wani wane ne dai kirista, wai da niyya wai ganima. A'a, Allah ya haramta maka shiga aljanna. Imam Abu Dawud da Nasa'i har ma ya ƙara ya ce ba ma za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba balle shigar. To ina ga in ka kashe ɗan uwanka musulmi? Wa man yaqtul mu'minan kuma muta'ammidan me? Allah ya ce wanda ya kashe mumini da gangan babu gaira ba dalili, ka ɗauki makami ka make shi, irin wannan abin da ake na daba, irin wannan abin da ake na yin ɗauka amarya, irin wannan gaba ta angoyi, gaba ta yan tauri, a na lako ya daga tuta, irin za a je tashe shi na lako ya riga ya wuce abinsa yana tashensa, ko kuma nan kuna rigima ka make wani ya mutu. Allah ya ce a sanar da kai da irinka, ko ka ba wani guba ya sha ya mutu, sakamakon ka wutar jahannama, kuma khalidan fiha, za ka dawwama a wutar har abada ba za ka fita ba. Akwai tambari guda uku. Wa ghadiballahu alaihi, Allah ya fushi da kai, shi wanda yake san kan, wala anahu, ya nisanta shi daga rahama, wa adalahu azaban, Allah ya masa tanadin azaba mai girma. To ya za ka yi? Carbi za ka ɗauka ka ce Allah na tuba? Ko diya za a nema? In ka yi rigingiminka a can ba wanda ya kama ka, hankalinka ya dawo, ka tsuguna wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah na yi kaza da kaza a hanya, na yi fashi wanda ma na yi wa ban san shi ba, na buge wani, na karɓi kuɗin kuma na kashe, to ban san shi ba, kuma ga hankali ya dawo ma, ga shiriya Allah ya kawo maka ita, ka zauna kai shiru, ka kalli 'ya'yanka, ƙila kana zaune da 'ya'yanka, kaga waɗannan yanzu da wani ya zo ya kashe su, ya za ka ji? Nawa ka kashe a hanya? Wani ɗanka ko ɗan uwanka ya je kasuwa, ya ci kasuwa ya dawo, har ya so wasu zuma da ɗan wani ba ka hanya su kwai da menene, ka tsaya ka dube shi, kaga ai ka taɓa kashe wani, shi ma ɗan kasuwa ya je ya ciyo kasuwa, ya samu kuɗinsa, ya yi jari, ya ci riba, amin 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 amin, ya samu jarinsa, ka kashe shi. Sai ka duba da an kashe wannan ɗan uwanka ya zaka ji? Sai ka ce Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah ba wanda ya kama ni, ba wanda ya san ma ina wannan. Ka kawo matarka irin wannan kuɗi, ka kawo ‘ya'yanka irin wannan kuɗi, ka kawo iyayenka irin wannan kuɗi, kai ka fita ka ce ka tafi kasuwanci, amma ba su san me kake ba. To sai mu dawo mu waiwaya baya, mu duba rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Bawan Allah nan da ya kashe rai 99, hankali ya zo mar, ya ce bari in je in tambaya ko na samu mafita a wajen Allah. Yanzu mutum 100 fa ba ɗaya, 100 ba ɗaya, ya zo ya samu wani malami, shalgata malam, na yi ta'adi, na zo tambaya. Ce menene? Ce malam, na kashe mutane da yawa har 99, malam ina son kuma in tuba in koma ga Allah. Malamin ya ce to ai ban ga alama tuba gare ka ba. Abin da ya sa shi wannan ya ce bai ga alama tuba gare shi ba, mai ibada ne ba malami ba ne. Shi a gurinsa wannan kisa 100 ba ɗaya ya girma, anya zai samu gafara Allah? Ya ce ai ba za ka tuba ba. Da ya tashi, to malam, Tun da ba tuba, kai ne na 100. Sai kashe shi, sai ya gaba, sai ya tambaya, don Allah akwai wani malami da zan je yin tambaya? Ba a san me yake yi ba. Sai aka ce a wuri kaza, a ƙarya kaza nan akwai wani malami, a je a yi tambaya, malami ne. Ya je ya samu malamin, ya gaishe shi, ya tambaya, ce alaga ta malam, ina ta'adi, amma na yi da na sani, ina so in koma ga Allah. Ce me kai? Ce alaga ta malam, na kashe mutane da yawa, haɗari, malam, na samu rahamar Allah. Sai ce a wa zai raba tsakaninka da Allah? Waye sai ya raba tsakaninka da Ubangiji? Ce za ka samu tuba. Sai wannan bawan Allah sai ya tsuguna, sai ya zauna. Ya ce malam, ta yaya? Ya ce ka kudure a ranka za ka yi alkhairi, ka wuce gaba, akwai alƙarya mai kama kaza, idan ka je mutanen garin na kirki ne, idan ka yi aiki irin nasu to alamar Allah ya karɓi tubanka. Akwai ɗaya garin kuma na mutanen banza ne, in ka shiga to kuma kana nan har yanzu, amma ka samu wannan ka shiga, ka yi sa'a. Wannan bawan Allah ya je ya shiga wannan gari na mutanen kirki, ya shiga, kafin ya shiga yana boda, bai shiga wannan garin mutan kirki ba, bai ƙetare wannan ba, sai ajalinsa ya cika, ashe kwana ya ƙare, sai faɗi ya mutu. Iblis ya zo ya ce mutuminmu ne, namu ne, ai bai tuba ba. Mala'iku rama suka ce namu ne, ya taho gurin tsira. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce a duba ina ya fi shiga. Sai aka duba, ya fi shiga wajen mutanen kirki da ɗan taƙi kaɗan. Allah ya ce tun da ya taho ne neman gafara, na gafarta masa. To babu mamaki irin waɗannan darare da irin waɗannan hadisai da irin su daren Lailatul Qadari da irin ranakun Ramadanu, kowa ya kudure a ransa, in ka san baka da kirki, roƙi Allah gafara. Abinda ka san kayi babu wanda ya sani, daga kai sai Allah, kila sai 'yan abokanka da kuka yi tare. In ka tuba, inda hali jawo abokin, wane kaga abin da mun daɗe muna yi, tun da ba wanda ya kama mu, mu dawo ga Allah. Shi mai saɓo ba a zaginsa, a ci mutuncinsa, a yi watsi da shi, a'a, lallashinsa ake yi. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu daure mai ta ƙoƙari muna istighfari, Allah ke mana gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata ruwaya ta Imamun Nisa'i yace man qatala rajulan min ahli dhimma, duk wanda ya kashe wani kafiri daga irin kafiran alkawari, ana zaune lafiya lafiya lau ake da zaune su, a Alhaji Muhammad, a ba Hausa, a baban ma, a hajiya, a maman bamboy, a musu juli, a kuna zaune lafiya, sai wani abu ya kama kawai sai kace a kashe ta. To Annabi ya ce lam yajid rihal janna wa inna rihaha la yujad min masirati 70 aman. In alkiyama ta tsaya, ana samun kanshin aljanna daga tsawon tafiya shekara 70, amma wanda ya kashe kafirin amana ba zai samu aljanna ba, kanshin ma ba zai ji ba. To yan uwa, a yi ƙoƙari, wannan wata ne na tuba, wannan wata ne na istighfari, wannan wata ne na komawa ga Allah. Imam Dailami a wani hadisi na Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara mar yadda, ita Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ti alan nasi zamanun, wani zamani zai zo mutane, yastahfil mu'minu fikum kama yastahfal munafiqu fikum al-yawma. Saboda ja'ircin ja'irai da yadda ake tozarta malami, da yadda malami bai da wani girma a gurin mutane, Malami ɓuya yake yi, yana kaucewa fajirai. Komai karatunka za a iya keta ka, komai karatunka za a iya keta ka. To mutumin kirki zai dinga ɓuya a wannan zamanin, kamar yadda a zamanin Annabi munafiki yake ɓuya. Zamanin manzo Allah munafikai ɓuya suke yi. To in tafiya ta yi tafiya, in tafiya ta yi tafiya, mumini na kirki zai dinga ɓuya yana kaucewa fajirai kamar yadda munafikin zamanin Annabi yake ɓuya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, Allah ya ba mu albarkacinta, ta ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yatiyanna alan nasi zamanun, wani zamani zai zakewa mutane, ya ka zo fihi sadiqu, a ƙaryata mai gaskiya, wa yusaddiqu fihi al-kazibu, mai ƙarya shine mai gaskiya, wa yakhunu fihi al-aminu wa yu'tamanu fihi al-kha'inu, amintacce ya zama ba mai gaskiya ba ne, ha'ini mugu shine mai gaskiya. Kullum a gindin masu mulki, a gindin manyan mutane, har ma da waɗansu almajirai, fajirin da fajiri wanda zai zo ya gaya musu an yi kaza ko ba a yi kaza ba, wannan shine nasu, amma mai gaskiya ba nasu ba ne. Mai gaskiya ba nasu ba ne. Maƙaryaci shine mai gaskiya, mai gaskiya shine mai ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa yakuna as'adun nasu fi duniya laka'ubun laka'in. A wayi gari ɗan iska, ɗan mutanen banza shine zai yi magana a ji, shine mai maganar da za a ji. Ina fatan mutane suna jin abin da nake faɗa. Luka ibn Lukayin, a lokacin ɗan iska ko a ce ɗan banza, ɗan mutanen banza, shi ba komai ba, iyayensa ba komai ba, ko ka ce shi ɗan iska, iyayensa 'yan iska, amma ya samu wani matsayi wanda in ya yi magana ba wanda ya sai ya saba. In ya ce a yi za a yi, in ya ce kar a yi ba za a yi ba. Shi ne zai yi wa mutane jagoranci. A mutane suna jin wannan hadisi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Saboda haka Alƙur'ani a wajensu ko kuma ma hadisan manzan Allah, wannan ba komai ba ne. Wa min zalika, idan wannan zamani ya kawo, qillatu ru'yan nabi sallallahu alaihi wasallama, za a samu ƙarancin mafarki da Annabi Muhammadu, za a samu ƙarancin mafarkin Annabi. Da yawa mutane gashi suna ta maganar Annabi a baki, waƙoƙin nan na Annabi, maganar Annabi, salatin Annabi. Abin mamaki, yanzu da ka ji ba ka da kuɗi ko ka wuce ta ƙofar banki, sai ka yi mafarki ga ka a banki. Yanzu nan da ka yi mafarkin wani abu, sai ka yi mafarki ka gan shi, kana sha'awa, sai ga gashi. Amma abin mamaki, za ka yi ta salati, za ka yi ta zikiri, za ka yi ta waƙoƙin Annabi, amma ba ka taɓa ganinsa ba. To ƙarancin mafarkin Annabi Muhammadu ina daga cikin alamun alƙiyama. Yanzu kuma ɗaiɗai ne wanda zai ɗaga maka hannu ya ce ya yi mafarki ya ga manzon Allah. Sai dai waɗansu 'yan damfara ya iya ce maka ya yi mafarkin annabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa awwal ma yarfa'u rukun wal qur'an, abin da za farkon wanda za a ɗauke alqur'ani nan gaba da Maqam Ibrahim ne ko Hajar al-Aswad ake cewa ko Rukunul Yamani. Malamai dai suna ta magana iri iri da kuma mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu kyauta tsakaninmu da Allah, mu yi biyayya ga zantukan Annabi Muhammadu.
Muna ta maganar azumi, azumi, yau mun ci nawa? Yau mun ci azumi 24 ko saura shida ko saura biyar. Muna cewa ya ƙare, muna ta murna, amma kwanakinmu ne suke ƙarewa. Yanzu nan da awa 4 in ka danan gurin ba kowa, ko ba ka bane? Nan da awa 4 in ka dawo nan ba kowa. To haka kuma nan gaba in ka farka da safe duk unguwarku ba, duk su mutu, kai ma kana jiran taka. Abu Nu'aymin, Allah ya kara masa yadda, ya ce wani hadisi ne na Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ce alal nasu zamanu, wani zamani na tafe ga mutane, yadda ufihil muminul amma ko ammata, mumini zai addu'a ce jama'a mu yi addu'a, Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, amma ba za ka ji ba. Sai Allah ya ce, bawa na, wadu ila khasati nafsika, kai wa kanka addu'a, astajib laka, zan ansa ma. Fa amma al'ama fa inni alaihim sa'id, amma waɗanda kake wa addu'a ina fushi da su, ba zan karɓa ba. Na kirki ne zai wa mutane addu'a, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Kai dai da yake da kirkin ne roƙa wa kanka, zan karɓa, amma sauran ba zan ansa musu ba, kowa ya je ta kansa. Dan uwa, in mun kai wannan matsayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah daidai gwargwado. Ka ji ba Imamu Dailami ya rawaito wannan. Saboda haka yaya za mu yi kenan? Ga mutane suna ta addu'a, a zo a sauke Alƙur'ani, a karanta Ashifa, a yi addu'o'i, a yi wane ne, kamar ana zubawa gobara fetur, kamar ana zubawa gobara fetur. To yan uwa, mai hattara saboda girman Allah, mu yi ƙoƙari mu dinga kyautata tsakaninmu da Ubangiji. Ba sai wata Ramadanu ba, ba sai azumin Ramadani ya kama ba za mu ɗauko Alƙur'ani mu ce za mu karanta Alƙur'ani. A'a, koyaushe mu dinga karatun Alƙur'ani. Idan yanzu kana karanta Ƙur'ani kuma ana kiran sallah, to tsaya cak, daina karatun, karɓi kiran sallah. Allahu akbar, kai ma ce Allahu akbar, saboda kiran sallah zai wuce, ƙur'anin ku gashi annanka ba zai wuce ba. Ana gamawa Allah ya ma gafara. Akwai wani abin sha'awa ga mumini masallaci. Idan an gama kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ji kiran sallah ya ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma wa salatul qa'ima, har zuwa ƙarshe. Annabi ya ce in an yi kiran sallah ku roƙa min Allah. Kaji Annabi ne yake cewa ku roƙa min Allah. A'a, bawan Allah ne mai sunkuyi da kai, Abdullahi. Ba in Allah ya ce da shi Abdullahi, daɗi yake ji. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, abdihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana, manzo Allah yana so Allah ya ce masa bawa na. Ko kai ne yanzu ka ce wani mutumi na ne, sai a ji na da girma a wurinka. Allah ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ala abdihi, bawa na. To ice ku roƙa min ranar alƙiyama akwai wani matsayi da Allah yake ba bawa a cikin bayinsa, duk halittar Allah, in ji manzo Allah, mutum ɗaya Allah yake ba wannan matsayin. Ina ƙauna in zama ni ne wanda ya roƙa min wannan wasila, ranar alƙiyama zan cece shi. Annabi zai cece ka ya kai ka gidan aljanna. Ita ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salatul qa'ima, har zuwa ƙarshe. Mutane suna ji? A daure yan uwa masallata, Mu yi ƙoƙarin yin addu'o'i, kuma mu dinga addu'a lokacin da muke lafiya ƙalau, ba sai wani bala'i ya taso ba. A'a, mu riƙa yin addu'a, mu dinga ganin girman Alƙur'ani da girman hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma wani abu da yake faruwa, ƙin amsa addu'a da mutane suke yi. Allah ya ƙi amsa addu'a saboda Allah ya ɗauke addu'ar, ya ƙi amsawa illa fi Ramadana, sai a watan azumi. Shi ma albarkar azumin ne, in kai addu'an Allah zai amsa. Saboda a ina hadisin nan na Annabi Muhammadu? Abincinka haram, abin shanka haram, ko guziya bil haram, ko kai guzuri da haram, fa yaya Allah zai amsa ma? Amma albarkar Ramadanu, ba na ce wai ka ci haram, ka sa haram, kai a'a, an ɗauke karɓar addu'a sai Ramadanu. Wa inda ka'abatul mu'azzama, Allah yana amsa addu'a kuma a wajen Ka'aba. Da kaga Ka'aba, Allahumma zid baitaka haza tasharifan wa takriman wa ta'ziman wa birran wa rif'atan. To a nan wajen kun ga yanzu an yi mana targaɗe, wata abawai ta corona ta kawo ma an daina rungumar Ka'aba, amma daina tsotsar Hajarul Aswad, amma daina shafa Rukunil Yamani, amma daina sallah a wajen indararen Ka'aba. To me muka yi? Akwai abin da muka yi wa Allah. Ya ƙazantar mu ta sa mun kasa zuwa, ya hana mu mu je kusa da ɗakinsa. Ba wani laifin Saudiya ba ne, a'a, mu ne. Duk wani abin da yake faruwa mu ne. An sace wannan, an buge wannan, an tare wannan, ai ba wani abu ne, mu ne masu laifin. Mu gyara. Da can an yi, ai da ba a yi ba. Mu dawo mu zama nagari, al'umma sai ta zama nagari, kansila ya zama nagari. Tunda demokuraɗiyya yanzu ake yi, ba maganar addini ake ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ba, wannan ya zama tsohon yayi a gurin mutane. Shari'a ta musulunci da ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, wannan ta zama tsohon yayi, sai wajen kiran sallah. Amma sai dai kawai constitution, tsarin mulki na kaza ya ce karan tsaye, ya ce wanda ya kaza kaza, wani dokta, wani profesa a Canada ko a America ko a Washington ko a Los Angeles ko a ina ne ya ce kaza da kaza da kaza, a ɗauko wannan a duba shari'a ta dace da kaza da kaza. Amma Allah ya ce, Annabi ya ce, mun ce tatsuniya ce. Yaya Allah zai ƙyale mu? Ba zai ƙyale mu ba, ba zai ƙyale mu ba sam. In za mu tsaya mu dogara ga Allah, Allah baya wasa da halittarsa. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. To sai Ramadan ko wajen Ka'aba wa Arafatin, an dage addu'a ma an daina karɓa, sai dan abin da ba a rasa ba. Daga Ramadanu sai cikin Ka'aba, sai a filin Arfa. Idan ma ya so gaba ɗaya ma ya ɗauke abin gaba ɗaya, a tara waɗanda ake ganin mutanen kirki ne. Ba na mala ai mana addu'a, alaga ta malam bala'i ishe, to a daga hannu, Allah ya ce an ƙi a karɓa. Ana wa Allah dole? Ba mu dole ba, sai dai kawai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi na dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ita sai ji wa fi akhir zamani aqwamun, ƙarshen zamani yana tafe, za a samu wasu mutane takunu wujuhahum wujuhul adamina, fuskokinsu fuskokin mutane, wa qulubuhum qulubu shayadin, amma zuciya zuciyar shaidanu. Ga su mutane ne suna yawo, suna tafiya, suna magana, suna komai, amma zuciyarsu zuciyar shaidanu. Amsalin zi'ab, kai in ga gansu kuraye ne. Laysa fi qulubihim shay'un min rahama, babu tausayin bayin Allah a zuciyarsu.
Kuraye ne, kowa za su iya cizo. Irin masu mulkin yanzu ne, za su iya cizon kowa, sai dai ka ce Allah ya isa. Alhalimu fihim ghawin, wal amru bil ma'ruf fihim mustadafun, wal fasiqu fihim mushrifun, as-sunnatu fihim bid'atun, wal bid'atu fihim sunnah. Fa inda zalika yusallitu Allahu alaihim shiraruhum wa yaɗu khiyaruhum fala yustajaba lahum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sannu rana tana tafe, zamani mutane za su zo a ƙarshen zamani, fuskokinsu fuskokin mutane na 'yan adam, amma zukatansu sun yi kama da zukatan fuskokin shaidanu, zuciyarsu zukan shaidanu, kamar irin zuka kuraye. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokacin ne ake cewa da mai haƙuri wawa. In dai kana haƙuri, yaya sunanka? Wawa, wanda bai san abin da yake ba. Mai yin umarni da a yi kirki a cikin mutane shine raunanna. Jama'a, don Allah ku yi kaza, ku yi kaza, Allah da Allah ku rabu da shi, ku rabu da shi da Allah. Kuma wulaƙantacce, kuma a wulaƙanta shi. Fasiki kuma a cikin mutane a wannan lokacin shine maɗaukaki, abin girmamawa. Fasiki ne abin girmamawa, haka annabi ya ce. Sannan kuma sunna a wajensu biɗa ce. Biɗa a wannan zamanin ita ce sunna a wajensu. Idan wannan lokaci ya zo kamar haka, sai Allah maɗaukakin sarki ya sallaɗa wa mutanen wannan zamani a shararai su hau kan mutanen kirki. Fajirai ne suke juya al'amura, fajirai su suke juya al'amura akan mutanen kirki. Idan magabatansu suka yi addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala yustajaba lahum, ba za a amsa ba. To ya za a yi? Imam al-Bazzar, hadisin Anas dan Malik, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ilaha illallah tamna'u min sukhdillahi. Faɗin la ilaha illallah tana hana fushin Allah. Ma lam yusaru safaqatad dunya hum ala dinihim. La ilaha illallah da mutane suke ambatan Allah tana hanawa ko tana kau da fushin Allah, matuƙar mutane ba su fifita harkokin duniya akan addininsu ba. Ba kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana tafiya a mota la ilaha illallah, to amma sai Allah ya duba da kalmar la ilaha illallah da kake faɗa da duniyar ka da ka sa a gaba, wacce ce gaba? In an auna duniyar ka ce gaba, fa iza fa'alu zalika, idan duniyar ka ce a gaba, la ilaha illallah a baki take, sai Allah ya ce kazzabtu, ƙarya kuke yi, ba la ilaha illallah kuke faɗa ba. To ya za mu yi jama'a? Annabi sallallahu alaihi wasallama abubuwan zuba yana da yawa ba, ba mu zo mu yi karatu ba mu tashi a faɗi gesar Annabi Yusuf ko Barkisu, mutane suna ta dariya. Muna cikin haɗari, tafiya ce a gaban mai ta shiga kabari. Imam Tabarani fil Kabir min hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara mai dace, hakika Annabi Muhammad ya ce inna Allah la yu'ayyidu al-islam bi rijalin ma hum min ahlihi. Akwai mutanen da Allah yake taimakon addinin musulunci da waɗanda ba musulmin ba ne. Za su yi muku abu kuna jin daɗi ko masallata, amma su ba su da rabo gurin Allah, ba su da rabo wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su da rabo gurin Allah. To Allah ke mana gafara, Allah ke mana gafara. Imam al-Hakim A cikin littafinsa daga hadisi na Kuraibin Maula Ibn Abbasin ya ce wata ran yana tare da Abbasin, suna tare da Imam Zubair radiyallahu anhu, sai Abu Huraira sai ya shigo, Allah ya kara masa yadda, sai ce, ya ku mutane. Suka ce na su ice mutu, ku mutu. Sai dan Zubair ya ce, ya ba Huraira, ban gane mu mutu ba, wa dini qa'imun, addinin musulunci na tsaye, wal jihadu qa'imun, yaƙi yana tsaye, wa salatu wa zakatu wal hajji wa siyam wa ramadanu. Aba Huraira ya ce, kai ku mutu, qabla an tadriku ma la yastati'ul muslim, ku sauri ku mutu kafin lokacin da mai kyautatawa zai nemi ya ƙara kyautata aiki amma ba zai iya ba, mai munana zai nemi ya yi ribas ya dawo baya don ya daina saban Allah, shi ma ba zai iya ba. Inda kake kyautatawa tsakaninka da Allah kamar an maka birki, kana so ka yi gaba biya gagara. Wani yana son ya komo baya ya daina sabo, shi ma kuma abin ya gagara, ya gama da miyagun abokai fallasassu. Yaya za ka yi, yan uwa musulmi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo magana idan alƙiyama ta kawo kai, ya ce hatta ya ƙone ba'aduhum yuhliku ba'dan, alƙiyama ba za ta tsaya ba. Kasa annabi ya addu'a guda uku. Akwai wani masallaci na nan a Madina da ka bar baki'a, ƙarshen katangar baki'a, da za ka yi tafiya a kafa ma ba nisa in ka ƙetare kwalta, ana ce masa Ijaba. Annabi ya yi addu'a guda uku a gurin, an amsa biyu ba a bashi ɗaya ba. Shi ne irin wannan kashe-kashe na zamani. Annabi ya ce wa ba'dhum yasbi ba'dhum, wannan ya ɗauki ɗan uwansa, wannan ya kashe ɗan uwansa. Inni la akhafu ala ummati illa al-a'immatu mudillina. Da abin da nake tsoro ga al'ummata sai shugabanni jairai batattu. Idza wadi'a as-sayfa fi ummati fala yarfa'u anhu ila yawm al-qiyamati. Idan makami ya afku cikin al'ummata, kashe-kashe ba za a ɗauke ba ila yawm al-qiyamati, sai dai nan in ya ɗan ya lafa kuma can ya tashi, nan ya lafa kuma can ya tashi, in can ya lafa kuma can ya tashi, haka za a yi ta yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da za mu yi? Imam al-Hakim, wani hadisi mai ban sha'awa daga hadisin Sauban, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya ji Annabi Muhammadu ina cewa inna Allah ta'ala, Allah ta'ala azza wa jalla da waliyal ard, Allah ya naɗo min ƙasa, ji manzo Allah, Allah ya naɗe min ƙasa, hatta ra'aitu mashariqaha wa magharibaha, sai da na ga yamman ƙasa da gabashinta. Kai ma kana da talabijin yanzu a ɗaki mai receiver, in ka ga dama ka ɗaga wani abu aka in ka danna sai ka kamo America ko kamo China. Kai ma kenan a ɗaki. Allah ya naɗo wa annabi ƙasa, ya ga gabas ɗinta, ya ga yamma. Wa ɗani, Allah ya bani taskoki farare da jajaye. Mulkin al'ummata zai kai inda na gani. Yanzu duba yadda annabi ke cewa akwai nemi ilimi ko a China. Ga China nan yanzu ma a talabijin sai ka kama ta. Na roƙi Allah, Allah yuhlikuha bisanatin amma. Na roƙi Allah kada ya hallakar da al'ummata. Kuna jin wannan karatu? Na roƙi Allah a game da al'ummata kada ya hallakar da al'ummata, kada ya hallakar da al'ummata ta hanyar fari. Allah ya bani, ya amsa min. Sannan na roƙi Allah Ubangiji talikai Kada ya ɗora abokan gaba na al'ummata a kansu ya rinjaye su, kamar kafirai su hau kan muminai. A'a, ya amsa min duk, ya ban wannan alfarma. Sannan na sake roƙon Allah kada shashin 'yan al'ummata ɗayansu ya azabtar da ɗan uwansa, kashe-kashe, wannan ya ɗau takobi ya kashe wannan, wannan ya ɗau takobi ya kashe wannan. Allah ya ce, Muhammad, ya haƙuri, wannan na riga na hukunta sai sun yi. Wasu altu Allah ya ziga ba'dhum ba'sa barin fa mana aniha. To yanzu halin da muke ciki kenan. Allah ya zika ba'dhum ba'sa ba'd, mai ta kashe kashe junanmu, wannan ya bige wannan, ya make wannan, ya soke wannan, ya kashe wannan, ya ruguza wani, ya ɗauki bam bam ɗin da ake jefawa na yaƙi a gari cikin al'umma guda ɗaya, kuɗinsa wannan al'ummar da aka kashe sai su shekarar 50 suna cin abinci wannan kuɗin, amma an jefa don su hallaka, an jefa don su hallaka. To yan uwa, sai mai hatara. Ramadanu yana nema ya mana bankwana, Ramadani yana nema ya mana bankwana. Kar ka tsauka wai Annabi bai ba da labarin rigingimin fetur ba da iskar gas. Kar ka ɗauka Annabi bai faɗa ba. Imamu Muslim cikin hadisinsa mai albarka daga Abu Huraira ya ce, la taqumu sa'ata, ce alkiyama ba za ta tashi ba har sai tekun Furrata ta bayyanar da wata taska mai daraja kamar dinare, wanda mutane za su dinga kashe-kashen juna a kanta, kisa mai tsanani wanda zai kai duk cikin mutum 100 sai an kashe mutum 99 wajen haƙo wannan abin fetur. A kansa sai a hallaka gari don a haƙo a yi amfani da shi. To kuma in ma muka yi haƙuri, in ma mun yi haƙuri, lokaci yana zuwa. Wai zalbiharu, akwai lokacin da fetur ɗin gaba ɗaya zai ƙone. Shu Allah zai haɗa su masauta a ƙasa sai ya ƙone, ba haƙowa kuma. Da iskar gas ɗin gaba ɗaya da fetur ɗin kuma ya ƙone, sai dai ku nemi wani abin. Wanda jirgin samansa yake wani gari sai ya haƙura kuma ya mutu a can. To na haka wanda ya zo nan ya zo kenan. Lokaci ne motar da ta kai ka Iko sai dai ka tawo a ƙafa ka dinga yada zango in Kano za ka zo. Fetur ɗin ya ƙone. Ai yanzu ba ga iza zulzilatil ardu ba zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa ta girgiza, ba ta alƙiyama ba ce tukunna, nan ne duniya ta girgiza, ta fito da abin da yake cikinta, ga kuza, ga iska, ga uranium, ga iskar gas, ga kwal, ga fetur. Wa qala insanu malaha. Wane ya ka ji labari kuwa? Yau mai zan tuhaddisu mai bi anna rabbaka. Wane an ji ka ji labari an samu mai a guri kaza. A dan Allah kai an samu, sai kenan sai ga an fara rububi, sai a fara kashe juna wajen rububin ɗiba kafin alƙiyama ta zo. Iza zulzilatil ardu din ta sosai ta fito da abin da yake cikinta na matattu. A can ne kuma wa man ya'mal misqala zarratin. To nan Annabi ya ce fa yuqtalu min kulli mi'ati tis'an wa tis'una, wajen haƙar wannan abin ayi rigima cikin mutum 100 a kashe 99, ana rububi wajen haƙar wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ti ala nasu zamanu, zamani na nan tafe, ma ya buƙa min alƙur'ani illa rasumuhu, ba abin da zai saura a ƙur'ani sai rubutu.
Ba a aiki da Alƙur'anin, sai dai a karanta. Amma duk abin da Ƙur'ani ya ce, inna nafsa bin nafsi ko wal ayna bil ayn wal mi wal kaza wal babu, ya zama wannan tsohon yayi. Human rights sun hana. Allah ya ce a yi, yan human rights sun ce babu. Wannan tauye haƙƙin ɗan adam ne. Ka ji abin da Allah ya ce. Shi sa wajen zina, wajen jefewa, wajen bulala ya ce wala ta'khuzukum bihi ma ra'afatun. Allah ya fi ka san wanda ya yi zinar ko wanda ta yi zina, ya fi ka sanin alkhairin haddin da aka yi musu, amma ya ce a yi, kar ku ji tausayi. Baka fa Allah tausayi ba, baka fa Allah tausayi ba. Amma ya ce a yi. Amma yanzu mutum zai kashe mutum, ya kashe shi, ya faɗa ya kashe. Da alƙali zai ce a je a kashe shi gobe, human rights sai su bayyana su ce a wannan tauye haƙƙin ɗan adam ne, ko bai da kuɗi za mu ba shi lauya. Ya fa yi ikirari. Duk wanda aka yi wa Annabi ya musu haddi, ba wanda aka kama ya yi zina, sai dai mutum ya zo ya faɗa ya ce ya yi. Ba wanda aka kama ya yi luwaɗi, sai dai ya zo ya ce ya yi. To wajibi 'yan uwa musulmi, Alƙur'ani mutane ya riga an ajiye shi a gefe. A kotu ma sai dai za a ba da rantsuwa, gizo-gizo duk ya masa ya yi ƙura. Ko za a rantsar da kwamishinoni ko gwamnoni ko famanan sakatarori ko ciyamomi, a ba su ƙur'ani. Wani ya ɗau ƙur'ani ya rantse, sai shekara ma bai ɗau ƙur'anin ba. Wala minal Islami illa ismuhu. Addinin Musulunci sai a baki, suna ne kawai, ni musulmi ne. Wahum abadun nasu min, suna sun fi kowa nesa da Alƙur'anin. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun min al-huda. Masallatansu, mutane da yawa, masallaci an sa masa kayan kyale-kyale, lasufika, an mar fenti, an sa tayil, an sa kafet, an yi menene. Amma manzo Allah ya ce masallacin a raye amma kuma a rushe yake gabarin shirya, banda habaici ba abin da suke a masallacin. Fuqaha zalika zaman, malaman wannan zamanin, sharrul fuqaha, su ne mafi sharrin malamai. Ta zilli sama, a ƙarƙashin inuwa sama. Ga masallaci ya yi masallaci, amma babu shirya a masallacin. Daga habaici sai kafirta juna, sai zagin juna, sai kalaman da basu dace ba a masallacin. In shugaban ƙasa bai ba da wani abu ba, a zagar. In gona bai bayar ba, a zage shi. In wani tajiri bai bayar ba, a zage shi. In wani sanata bai bayar ba, a zage shi. In wani tajiri a unguwa bai bayar ba, a yi habaici. Kowa ya san da shi ake. Kuma mutane su yi murna maimakon ku nemi gafara Allah. To al mazala ce malaman wannan zamanin su ne mafi sharrin malamai ƙarƙashin inuwar sama. Minhum kharajatil fitina, daga gindin waɗannan malaman fitina take fitowa, wa ilaihim ta'udu, kuma gindin su take komawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mu yi ta addu'a. Su waye? Ka je ka zauna kai lissafi, muna ta kafirta juna, wani dan bid'a, wani munkiri, wani dan wani dan wane ne, wani kafiri, wani mushriki, wani wane ne, wani baya son manzon Allah, wani kaza kaza. Duk mun tsaya a sunna. Daga mu ɗau dogon carbi a gama mu yan ɗariƙa ne, sai gemu da ɗagaggen wando, ɗan izala ne. Shikenan, wai wannan zamu nuna mutane ga abubuwa na musibu a gabanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma cewa nan gaba mutane za su shiga masallaci sama da mutum 1000 su yi sallah a masallacin, amma ba mumini a cikinsu, sai dai musulmi, ba mumini. Saboda mai ka yadda da wannan, ka ta wannan. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Kowa ya ɗaya sai mu fassara. Na'am.
Na?
A tambaya nake.
Eh.
Kafirin amana.
Eh, kafirin amana. Na'am. Ai na bayanin sai. Ai na faɗa. Wataƙila ko baka zo da wuri ba.
Ƙarin bayani yake.
Na?
Ƙarin bayani.
Waye kafirin amana?
A Kirista abokin zamanka wanda tsakaninka da shi ba yaƙi ba faɗa, maƙocinka ne, ko a kasuwa kuke, ga rumfarka ga tasa, kuna musayin juna. Ƙila ma matarsa ta haihu ka masa murna, ƙila matarka ta haihu ya yi maka murna, ƙila an yi maka mutuwa ya ji ya ce maka a yi haƙuri Alhaji, Allah ya ji kansa. Ƙila ɗan uwansa ya mutu ko nasa ko matarsa, ka je ka ce masa sorry sorry. Kaga wannan ainihin amana ne. Ga kantinka ga nasa, kafirin amana ne, ba a yaƙi tsakaninka da shi. Zai ɗauki Bible ɗinsa da safe ya ce, "Alhaji dala zan je sabis, in akwai kwastoma na ya ce zai zo, abu kaza nake sayarwa kaza." Shikenan. Ku kuma za ka tafi masallacin Juma'a, ka ce, "Da Allah akwai kwastoma na yana zuwa, zan je masallaci, in ya zo ga kayan na ɗaure, wanda ne ya ɗauka." Haka kafirin amana ne, tsakaninka da shi ba a faɗa. To amma haka kawai sai wani ya haɗa ka, ya ɗauki waya idan ga cewa ana rigima guri kaza, eh, kar mu ƙyale su, wallahi sai mu wallahi ai shahada, Allahu akbar. Ai sata dai, ka ɗau talabijin ɗin bawan Allah kana cewa Allahu akbar, barawo kawai. Allah ya mana gafara. Na'am.
Wai menene hukuncin wanda yake yawan rantsuwa a maganarsa?
Mai yawan rantsuwa a magana ba a so. Wala taj'al Allahu wala taj'al menene wala taj'al aymanakum ko eh, kada da duk abin da zaka ce wallahi kaza, wallahi a'a. To irin wannan ba Allah baya kama ka da ita idan, amma kai haƙuri ka rage. Wallahi gida zan tafi, wallahi abinci zan ci, wallahi kasuwa zan yi, wallahi kaza. A haba, me naka da rantsuwa? Zan tafi waje kaza, ko kuma in Allah da gobe zan yi kaza. Wannan yana da kyau. Abin da yasa ba ma son tambayoyi, tambayoyi kuke ɗebowa ba na gaske ba. Sai kun ji wani malami ya yi wani karatu, sai ka je ka ɗebo ba ka yadda da shi ba, ka zo ka kawo inda ka yadda da shi don a ɓata mar, ka je kuma ka gaya mar. Haka suke ta ɗiban tambayoyi. Yanzu tambayoyin ma su kansu ma masu wa'azin wani ma shiryawa yake. Eh, hello, wata ce, wata ce suna kaza, wata mundirikuya daga unguwar Mundirkawa ta aiko tana ta duk abin haka yake. Kaɗan ne wanda ake musu tambayar don Allah. Kawai wani sawa zai yi ya rubuta don ya cizguna ma wani. To dai wa'azi ya zama da habaici, ai an ci baya. Ai na in ka sa lasifika don ka ɓata wancan masallacin don a ji abin da kake, wallahi baka da lada. Wallahi ko maulidin Annabi kake yi, wani na ɗan izala baya son maulidi, ka karkata lasifika wai dan ya ji, wai ka ɓata masa rai. Innamal a'malu binniyati. Allah sai barka da niyyar ka ɓata masa rai dan baya son maulidi, sai kuma ya hana ka ladan maulidin. In za ka yi, kai dan Allah. In ka san.